Assalamu alaikum mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Sannunka da kasancewa da mu a wannan lokaci, ina maka fatan alkhairi da fatan kasancewa cikin ƙoshin lafiya da aminci, amin. Ya kai mai sauraro, kamar yadda ka sani, wannan tasha tamu tana kawo ma ne labarai da suka shafi fagen ƙwallon ƙafa, wanda ya haɗa da labaran 'yan wasanni dangane da kulob ɗin da suke buga ƙwallo, labaran transfer, sharhi na wasanni da ma kuma wasu abubuwa makamantan haka da suka shafi ƙwallon ƙafa. Kafin mu tsunduma dumu-dumu cikin labaran namu, ya kai mai sauraro, muna fatan idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu, za ka dangwala mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun labarai da ɗumi su da zarar an ɗora kafin su wuce. Idan kuma wannan ba shine zuwanka na farko ba, muna yi maka godiya, sannu da ban gajiya kuma da kasancewa da kai tare da mu na tsawon lokaci, kuma muna fatan za ka ringa yi mana sharing ga 'yan uwa domin amfana. A cikin shirin namu na yau, mai sauraro, za ka ji cewa an rawaito daga jaridar Athletic inda ta bayyana cewa ba fa a kammala wata sabuwar yarjejeniya tsakanin ɗan wasa Vinicius Jr da kuma ƙungiyar Real Madrid ba dangane da tsawaita kwantaraginsa. Duk da irin kyakkyawan haɗin kai da soyayya da ke tsakaninsa da ƙungiyar, amma fa tattaunawar sabon kwantaragi ta tsaya cak tsawon watanni, babu wani ci gaba a sabuwar kwantaragin nasa ko wata magana wadda take nuna zai ƙara tsawaita kwantaraginsa. Vinicius Jr ya taka muhimmiyar rawa a nasarorin Real Madrid, musamman a gasar zakarun Turai da kuma La Liga. Amma har yanzu ana fargaba ta wannan shirin da jinkiri da aka yi zai sa wasu ƙungiyoyin su yi yunƙurin ɗaukar shi. Kuna ganin Vinicius zai bar Real Madrid, ko kuwa kuna tsammanin za su warware matsalolin nan gaba ba da jimawa ba? Share your thought, mai sauraro, mu saurari ra'ayoyinku kuma, Madridista da masoya ƙwallon ƙafa. Madalla. Ya kai mai sauraro, ga kuma wata magana ta abin al'ajabi daga wani ɗan wasa da ta fito. A yau idan kai duba zuwa ga 'yan wasan da suke buga ƙwallo, za ka ga kowane ɗan wasa fa burinsa da mafarkinsa shine ya zama shi ya fi kowa, su lashe Ballon d'Or, su zama su ne a jaridu da social media ko ina ka leƙa. Amma fa ga wani ɗan wasa Francisco Mastantuono ya fito daban, yaron da ke da baiwa mai ban mamaki daga Argentina, ya zaɓi muradin tarayya da ƙungiya fiye da ɗaukaka kansa shi kaɗai. Ya ce shi babu Ballon d'Or a zuciyarsa, abin da ke gabansa shine ɗaga kofuna da Real Madrid, da kuma ya zama ɗaya daga cikin jigajigan da suke kawo wa Real Madrid kofi. Waye wannan ɗan wasa Francisco Mastantuono? Shi wannan ɗan wasa da kuke ji, wato Franco Mastantuono, shi is Argentina wonder kid, ɗan asalin ƙasar da ta haifi Messi kenan, midfield mai basira da hangen nesa fiye da shekaru. An ɗaukaka shi a matsayin ɗaya daga cikin sababbin taurarin da za su ci gaba da mulki a Real Madrid, kuma yanzu ya bayyana ƙarar cewa ba za a same shi da girman kai ba, amma kuma da muradin aiki tuƙuru da kuma haɗin gwiwa. Wannan yana koya wani abu guda ɗaya, wato ƙwazo idan an haɗa shi da tawali'u da burin haɗin nasara da kuma haɗin kai waje ɗaya, to tabbas wannan shine zai ba da haƙiƙanin nasara ga duk wasu wasanni da za a fafata. Ko ba wai yana gujewa ɗaukaka ba ne, amma yana son ta zo ta hanyar lashe kofuna ba ta hanyar kyaututtukan mutum ɗaya ba. Franco ba wai yana gujewa ɗaukaka ba ne ba, a'a, amma dai ya fi so ta zo masa ta hanyar lashe kofuna ba wai ta hanyar kyaututtukan mutum ɗaya ba. Tabbas wannan tunani ne mai kyau wanda mafi yawancin 'yan bal yanzu sun rasa shi, domin kowane ɗan wasa yanzu in ka duba ba shi da burin da ya wuce ga ya fi kowa. Da hakan ne ma ya haddasa fitina a Real Madrid, ko kuma yake neman taso da wata fitina a Real Madrid. Madridistan, ya kuke ji kuma ya kuke ganin wannan hali da yaro ya zo da shi? Shin kuna ganin Franco zai zama sabon Modric ko Zidane na gaba a Bernabeu? Drop your thought, sure to inspire others, because this is Madrid. Cristiano Ronaldo ɗan wasa ne da ya ci komai a duk inda ya taka leda, ya murza leda, amma har yanzu bai ci kambu ba a Saudiyya. Zan ga ko zan iya taimaka masa, in ji sabon kocin su wato Jorge Jesus. Wannan magana ta yi nauyi sosai. Sabon kocin ya zo da hangen nesa da gagarumin burin canza tarihi. Wannan ba wai fa batun Ronaldo kaɗai ba ne ba, a'a, batun ƙungiya ce, tarihi ce da kuma ɗorewar tasiri a duniyar ƙwallon ƙafa. Shin Ronaldo zai iya ɗaga wannan kofin? Ya kuke gani? Ko kuwa dai lokaci yana ƙure masa? Al Nassr fans da kuma Ronaldo lovers and Saudi League followers, get ready because a new chapter is about to begin. Sabon coach zai zo da tsari wanda yake nuna cewa yana da burin ya ga Ronaldo ya ɗaga kofuna manya-manya a gasar Saudi Pro League. To fa mu dai namu ido ne, kuma za mu ci gaba da bibiyar labarin mu gani wani ci gaba zai kawo wanda zai tabbatar da cewa wannan ɗan wasa ya samu kofi. A nan kuma, mai sauraro, za ka ji cewa an riga fa da an fidda jerin gwano na mutum 10 a zakarun Turai wanda ake sa ran su za su ɗauki Ballon d'Or na wannan shekara ta 2025, inda mutane da dama sun yi mamaki da al'ajabi. Mutum na farko da aka sa shine ɗan wasa Dembele, wanda shi aka ɗora a sama. Ya yi rawar gani fiye da kowa A wannan kakar wasan. Sannan ɗan wasa na biyu shine Raphinha, abokin aikinsa a Barcelona, wanda ya biyo shi a baya, shi ma ya yi rawar gani sosai. Ɗan wasa na uku shine Lamine Yamal, ɗan shekara 17, amma ya shiga jerin manyan duniya. Ɗan wasa na huɗu shine Hakimi, gwarzon gefe, yana taka rawa kamar ɗan tsakiya. Ɗan wasa na biyar shine Mohamed Salah, wanda har yanzu yana riƙe da matsayi a cikin manya-manyan zakarun Turai. Ɗan wasa na shida shine Vitinha, PSG ta dogara da shi a tsakiya domin ƙwazo da aikin da yake yi. Sai ɗan wasa na bakwai Kvaratskhelia, daga Napoli zuwa duniya yake haskakawa yanzu, to shi ma ya shigo jerin gwano inda ya fito a lamba ta bakwai. Ɗan wasa na takwas shine Fabian Ruiz. Shiru shiru ne amma kuma yana da aiki, wato silent killer ne shi. Sai ɗan wasa na tara Nuno Mendes, wanda yake da ƙarfi a gefe da kuma gudu da ƙarfi, wanda yake zira 'yan wasa a aljihu. Madalla. Sai kuma ɗan wasa na 10, wato Kylian Mbappe. Wannan matsayi na 10 tabbas abin tambaya ne, ya faɗo ƙasa sosai domin ba wanda ya tunanin cewa za a ajiye wannan ɗan wasa a matsayi na 10. Ina laifin ma kashi irin na uku ko na biyar, to dai gashi nan a na 10 suka fito da shi. Sannan kuma wani abin tambaya, ya kai mai sauraro, wai ina batun su Jude Bellingham, ina batun su Haaland, ina batun su Vinicius, ina aka kai su? To wai fa ba su zo ma a jerin na 10n nan ba. Tab, lalle wannan abin ya zo da mamaki na bana. A nan kuma mai sauraro za ka ji cewa ita dai ƙungiyar ta Real Madrid na cikin shirye-shiryen ɗaukar ɗan wasa Ibrahim Konate kyauta daga Liverpool a shekara ta 2026. A cewar rahotanni, shugabannin Madrid sun fara aikin preparation da lissafin gaba don samun sa a matsayin free agent, wato dai ba tare da sun biya ko sisi ba. Wa Real Madrid kenan, sarkin dabara, wannan aikinsu ne dama kowa ya sani. Amma me yasa suke buƙatar wannan ɗan wasan? Abin da yasa shine ɗan wasa ne matashi da yake da ƙwarewa sosai, kuma ɗan ƙasar Faransa ne, kuma abokin taka leda na Mbappe da Luis Belus. Wato kenan idan ya zo, tunda sun san juna, aiki zai iya ƙaruwa, kuma yana da ƙarfin jiki sosai da nutsuwa, suna sa shi ɗan wasan da ya dace da tsarin Real Madrid. Wannan na iya zama ɗaya daga cikin manyan dabarun siyan kyauta da Real Madrid take amfani da shi, kamar Modric da Alaba, su ma a wannan hali suka zo da shi kansa Mbappe. Shin mai sauraro kana ganin Liverpool za su ƙara masa kwantaragi kafin lokacin, ko kuwa Konate zai bi sahun Kylian Mbappe wajen sauya sheƙa zuwa Bernabeu kyauta? To a biyo mu, mu ma za mu ci gaba da bibiyar labarin, duk halin da ake ciki za mu kawo muku. Yanzu mai sauraro za ka ji cewa Real Madrid ta kammala ɗauko 'yan wasa guda huɗu cif. Ɗan wasa na farko Trent Alexander-Arnold, wanda ya zo daga Liverpool kuma ya zo a matsayin free agent. Sai ɗan wasa na biyu Dean Huijsen, matashi mai ƙwazo a baya. Sannan ɗan wasa na uku Franco Mastantuono daga River Plate, ana ganin sa a matsayin sabon tauraro wanda ɗan Argentina. Ɗan wasa na huɗu shine Alvaro Carreras, ɗan gefen hagu wato left back, wanda zai iya zama sabon Marcelo. Ba iya nan abin na Real Madrid ya tsaya ba, har yanzu suna neman wasu 'yan wasan. Kuma za mu ci gaba bibiyar da labari, duk wanda ya shigo za mu sanar da ku, ya kai mai sauraro. A nan kuma mai sauraro za ka ji cewa ƙungiyar Manchester United sun kammala yarjejeniya da Brentford domin ɗaukar ɗan wasa Bryan Mbeumo. A cewar rahotanni daga Football Transfer, duk wasu matsaloli da suka hana kammala cinikin an warware su yanzu. Akwai sauran ɗan kaɗan kafin a sanar da su a hukumance. Bryan Mbeumo ɗan wasan Cameroon ne wanda ya shahara a Premier League saboda yana da gudu kuma yana da hazaƙa kuma sannan yana da ƙwarewa da kamala. Za a yi amfani da shi a gefe ko tsakiyar gaba cikin kayan aiki ga Manchester United. Wato shi ba ma position ɗaya yake bugawa ba. Tirƙa shi kenan, madalla da wannan signing na Manchester United. Har ila yau dai mai sauraro, a gida Manchester dai za ka ƙara ji cewa su ƙungiyar ta Manchester United sun tuntuɓi Lyon domin jin halin da Corentin Tolisso ke ciki, ko akwai damar su ɗauke shi zuwa Old Trafford. A cewar L'Equipe, United na duba yadda za su ƙara ƙarfi a tsakiyar fili, kuma Tolisso yana cikin jerin wanda suke nazarin da kansu, wato in ya zo zai bayi aikin yadda ya kamata a wajen. Tolisso sananne ne a matsayinsa na gwarzon tsakiyar fili mai iya kare baya da kuma ɗaga gaba. Ya lashe kofin duniya da Bayern Munich da ƙasar Faransa. Ƙwarewarsa da gogewarsa, sai dai kash, ciwon jiki yana hana shi ci gaba da kamar yadda ya saba, wato yana da wata larura ta ciwon ciki. Shin Manchester United za su yi kasada su ɗauko shi a haka, ko kuwa dai za su haƙura su nemo wani ɗan wasan mai lafiya domin tsare musu tsakiyar tasu? To, mu dai namu bibiyan labari ne, kuma da zarar mun samu labari mai sauraro za mu ringa an tayo maka da shi domin kai ma ka samu ka saurara ka ji halin da ake ciki. Kai mai sauraro, a nan kuma za ka ji cewa a wani rahoto da aka rawaito daga jaridar Lasa, wato sabon kocin Barcelona Hans Flick ya shaida wa Marc Andre ter Stegen, wato Ter Stegen tsohon golansu, cewa ba fa zai zama mai tsaron ragan farko a kakar nan ba, wato ba shine first choice ba. Tabɗi jam.
Ter Stegen bai karɓi wannan fatayin da aka yi masa ba cikin sauƙi, inda rahotanni ya nuna cewa ya fusata ƙwarai, kuma ya bayyana cewa ba zai bar ƙungiyar ba, duk abin da za a yi yana nan, don haka zai yi gwagwarmaya domin dawowa da matsayinsa na matsayin first goalkeeper na Real Madrid. Me hakan ke nufi ga Barcelona? Wannan mataki na Hans Flick yana nufin ana iya ganin Inaki Pena ko kuma wani sabo a matsayin number one. Ter Stegen dai yana ɗaya daga cikin dattawan 'yan wasa a Barcelona. Wannan tashin hankali ka iya janyo sauyin yanayi a cikin tafiyar tasa ta Barcelona. Ya kai mai sauraro, mu tsaya mu kalli wannan abun. Shin Flick yana so ya taso da wani gasa ne, wani competition da zai sa gololin su mai da hankali su fi yin ƙoƙari, ko dai wani abu yake nufi na daban? Barcelona fans, kuna goyon bayan wannan sauyi daga Flick, ko kuma kuna ganin Ter Stegen ya cancanci ya riƙe matsayinsa wanda yake a kai? The Camp Nou drama is just beginning. Let us see what is going to happen. We shall see. Nan kuma mai sauraro, za ka ji cewa ƙungiyar Napoli ta sanar da Liverpool cewa ba za su ci gaba da ƙoƙarin sayan ɗan wasa Darwin Nunez ba, domin sun yanke shawarar ɗauko Lorenzo Lucca a maimakonsa. Wannan yana nufin cinikin Darwin zuwa Napoli ya mutu gaba ɗaya murus. A lokaci guda kuma, kulake daga Saudiyya Froling na ci gaba da nuna sha'awa akan Nunez, yayin da shi kuma har yanzu yana da burin barin Anfield ɗin. Amma Liverpool kuwa suna shirye-shiryen su sayi sabon ɗan wasan gaba mai ƙarfi wanda zai maye gurbinsa, inda suka fara kallon Alexander Isak da kuma Hugo Ekitike a matsayin manyan zaɓi domin maye gurbin Nunez. Duk alamu na nuna cewa tafiyar Darwin Nunez daga Liverpool na nan tafe, tambayar kawai ita ce wace ƙungiya zai je. A nan kuma mai sauraro, zaka ji cewa wannan ɗan wasan mai jini a jika, wato Fede Valverde, shine gwarzon da ya fi kowane ɗan wasa a Turai taka mintuna mafi yawa a kakar da ta gabata. Ma'ana dai shi ya fi kowane ɗan wasa yawan appearing, ya fi fitowa a cikin kakar da ta gabata. Ba a La Liga kawai ba fa, har da Champions League da sauran gasanni duka in an haɗe su. Wannan yana nuna cewa ba wai kawai suna ne fa ake faɗa masa ba, a'a, lalle shi babban ɗan wasa ne mai ƙarfi kuma mai juriya da ƙwarewa fiye da sauran 'yan wasa. A lokacin da wasu ke buƙatar hutawa bayan sun buga wasa uku zuwa huɗu, to fa shi ɗan wasa Fede Valverde yana iya taka leda har sau 10 a jere ba tare da nuna gajiyawa ba. Ɗan ƙasar Uruguay ɗin yana da wata baiwa ta musamman wacce take sa kowa a Madrid, ko da magoya baya ko ba su ba, sai sun daraja shi, sun ba shi kima. Ana iya saka shi a tsakiya, gefen dama, har ma da baya. Kuma ko ina aka sa shi yana buga aikinsa fiye da yadda ma ya kamata. Real Madrid ta daɗe bata samu ɗan wasa mai sadaukarwa da ƙarfin hali kamar shi ba. Don haka wannan shi ɗan wasan ba fa wasa yake kawai a fili ba, a'a, yana yaƙi ne kuma da zuciya. A nan kuma mai sauraro, za ka ji cewa ɗan wasa Thiago Almada zai zama sabon ɗan wasan Atletico Madrid. Atletico Madrid sun kammala yarjejeniya da Olympique Lyon don ɗauko ɗan wasa Thiago Almada, ɗan wasan gaban ƙasar Argentina kenan, kuma an sanya hannu a takardun ciniki tun daren jiya. Almada ya amince da shirin Atletico tuntuni, yana jiran lokacin da zai koma ya kammala. Yanzu dai dukkan ɓangarorin sun gamsu kuma ya zama nasu daga kakar da ke tafe. Yarjejeniyar na ɗauke da siyan wani kaso na haƙƙin mallakar ɗan wasan, wato za su ba da wani share ne na kuɗi, ba wai duka kuɗin ɗan wasan za su siya ba, a dai yanda tsarin transfer take yi, inda adadin gaba ɗaya na ɗan wasan zai kama kimanin euro miliyan 40. Thiago Almada, wanda ya taɓa lashe World Cup shekara ta 2022 tare da Argentina, ya shahara da fasaha, saurin yanke shawara da kuma ƙwarewa ƙirƙirar dama a cikin filin ƙwallo. Tabbas Atletico sun samu matashi wanda zai musu aikin da ya kamata. Ya kai mai sauraro, bara mu baka wani labari mai girgiza tunani game da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica, wato gidan haɓaka ƙwararrun 'yan ƙwallo. Ga wasu jerin sunaye na kasuwanci da suka buga a duniya. Benfica ta sayar da 'yan wasa zuwa manyan ƙungiyoyi tare da tara kuɗi kusan euro miliyan 1.5, biliyan 1.5 a cikin shekaru 10 da suka gabata. Ga manyan cinikayyar da suka yi fice a cikin cinikayyar nasu. Ɗan wasan farko Joao Felix, a shekara ta 2029 sun sayarwa da Atletico Madrid akan kuɗi euro miliyan 127.2. Sai kuma Enzo Fernandez, wanda suka siyar da shi a shekara ta 2023, suka sayar da shi zuwa ga Chelsea a euro miliyan 121. Sai kuma Darwin Nunez, wanda suka sayar da shi a shekara ta 2022 ga Liverpool a euro 85, miliyan 85 kenan.
Sai kuma ɗan wasa Ruben Dias, wanda suka sayar da shi a shekara ta 2020 zuwa Manchester City a kuɗin Euro miliyan 71.6. Sai kuma Goncalo Ramos, wanda suka sayar da shi a shekara ta 2023 zuwa ga PSG a kan kuɗi Euro miliyan 65. Sai kuma Joao Neves, wanda suka sayar da shi a shekara ta 2024 zuwa PSG shi ma a Euro miliyan 59.9. Sai kuma ɗan wasa Alvaro Carreras a shekara ta 2025, wanda suka sayarwa da Real Madrid, wato wannan kakar transfer kenan. Wannan ba kisan gilla ba ne ba, Benfica ta zama wata talent factory, wato wajen ƙirƙiro gwarazan 'yan wasa, wato dai masana'antar sarrafa matasa zuwa taurarin duniya, daga ƙaramin matashi mai fasaha a Lisbon zuwa manyan matakai a La Liga, Premier League da kuma Ligue 1. Ko da yake suna cikin Portugal League, Benfica na da ido mai gano zinariya da kuma tsarin horarwa da ke fitar da sabbin taurari kusan kowace shekara. Benfica ba wai kawai ƙungiya ba ce, wata makaranta ce ta ƙwallo inda burin kowane yaro wanda ya je ta ya samu ɗaukaka. A nan kuma, mai sauraro, za ka ji cewa 'yan wasan Chelsea za su samu kyautar kuɗi kusan Euro 350,000 kowannensu bayan nasarar Club World Cup da suka yi. Wani rahoto daga jaridar Telegraph ya tabbatar da cewa 'yan wasan Chelsea za su zuba kuɗi sosai a aljihunsu, domin dukkaninsu za su karɓi kuɗi kusan Euro 350,000 na bonus nasarar da suka lashe gasar Club World Cup. Wannan lambar ta zo ne a matsayin allowance ɗin musamman daga club ɗin don nuna godiya da kuma ƙwarin gwiwa bayan kawo kofin duniya zuwa Stamford Bridge. Chelsea sun doke manyan ƙungiyoyi a wannan gasa domin ɗaga wannan kofi mai daraja, kuma yanzu lokaci ne na girmamawa da kuma samun lada. Tabbas nasara ba ta zuwa da sauƙi, amma fa idan an daure an yi nasarar, sai a lashe 'yan kuɗaɗe a mulmula su a aljihu. Tabbas Chelsea sun mulmuli nasu kuma sun cusa su a aljihu. To madalla. Ya kai mai sauraro, a nan kuma za ka ji cewa tsohon ɗan wasan nan, wato Kolo Toure, yanzu ya zama cikakken ma'aikaci ga Pep Guardiola a Manchester City bayan rahotanni na musamman da aka fitar tun a watan Mayu game da zuwansa. Yanzu an tabbatar da naɗinsa a hukumance cikin manyan masu taimakawa Guardiola a ƙungiyar Manchester City. Yau aka sanya hannu a kwangilar, kuma hakan ya ƙarfafa tsarin ƙungiyar da ke shirin ƙara azama a kakar da take tafe. Kolo Toure tsohon ɗan wasan Ivory Coast ne da Arsenal da Manchester City da kuma Liverpool. Yana da gagarumar ƙwarewa da fahimtar wasanni, kuma zai kawo ƙwarewar da za ta amfanar da 'yan wasa, musamman a ɓangaren defensive organization da kuma leadership. Karo na biyu kenan da Toure ke aiki a Premier League a matsayin ma'aikacin horo, bayan ƙwarewar da ya samu tare da Leicester City da kuma Wigan.